Ali Nuhu ya yi birthday. Rayya ta shiga rigimar da babu ruwanta. Hakika yau rana ce ta musamman a masana'antar Kannywood, domin kuwa sarki ne da kansa yake birthday, wato murnar ƙara shekara, inda tuni hotunansa suka cika kafafen sadarwa da addu'o'in fatan alkhairi zuwa gare sa, wanda mutane suka yi ta wallafawa a shafukansu.
Na gode.
To Ali Nuhu dai banda matsayinsa na jarumi kuma fitacce, wanda za ma iya cewa shine na ɗaya a Kannywood. Baya ga haka ya fi kowa taya murna na ƙara shekara, wato ya fi kowa wallafa hotunan mutane ya taya su murnar ƙara shekara. Ma'ana dai abin da muke nufi a nan, ba dole ne sai ka zama fitacce kuma sananne ba kafin Ali Nuhu ya wallafa ka akan shafukansa ya kuma raka da daɗaɗɗen addu'o'i na fatan alkhairi zuwa gare ka. Wato dai ko babu wanda ya san ka, Ali Nuhu yakan iya ɗauko hotonka ya wallafa akan shafukansa, ya kuma yi rubutu na fatan alkhairi zuwa gare ka. Ya yi wa mutane maza da mata irin haka ya fi so a ƙirga. Hakika wannan ɗabi'a ta Ali Nuhu tana matuƙar burge mutane, saboda a matsayinsa na shugaba, jagora, sannan kuma shine na ɗaya a Kannywood. Amma yana ganin girman kowa, yana girmama kowa, har mutanen da suke ƙarƙashin ƙasansa. To yau dai ita ce ranar Ali Nuhu, wato ranar da yake murna ta ƙara shekara. Don haka yanzu za mu karanto muku daɗaɗɗen rubutun da wasu daga cikin 'yan Kannywood suka yi wa sarkin, kamar irin su Adam A. Zango, Umar M. Sharif, Abubakar Bashir Maishadda, Nafisa Abdullahi da dai sauransu. Wannan kuma da kuke gani ita ce wallafar da Adam A. Zango ya yi zuwa ga mai gidan nasa wato Ali Nuhu, inda ya taya shi murna ta ƙara shekara. Ga kuma abin da Adam A. Zangon ya faɗa. Kai ba wai shugabana ba ne kawai na yau da kullum, kai ne mutumin da kake ƙarfafa mana gwiwa a kowace rana domin mu ƙara mai da hankali akan nasararmu. Barka da ƙara shekara ga mutumin da ya fi kowa sanin ya kamata da na taɓa gani. Babu kalmar da zan iya amfani da ita wajen gode maka na taimakon da kai min a rayuwata. Ka ji daɗin rayuwarka. A ƙasan wallafar Adam A. Zangon kuma sai Ali Nuhu ya magana inda ya ce, ina matuƙar godiya ADY Boy, ina yabawa da kuma alfahari da kai a yau da kuma ko da yaushe. Ita kuma jaruma Rahama Sadau a tata wallafar zuwa ga Ali Nuhu, kamar yadda kuke gani cewa ta yi, Sarkina, sarkinmu, sarki ɗaya tilo wanda na sani, ina maka fatan mafi ƙololuwar farin ciki a wannan rana da kake ƙara shekara. Allah ya saka maka da alkhairi akan damarmakin da kake ba wa mutane irina domin su girma su kuma haskaka. Tabbas kai ne tauraro na gaske, da fatan Allah ya ci gaba da yi maka albarka a ayyukanka da kuma duk abubuwan da kake yi. Sai kuma Rahaman ta ƙara da yaren Indiyanci inda ta ce, Hazaro Sal. A ƙasan wallafar tata kuma sai shi ma Ali Nuhun ya mayar mata da Indiyanci inda ya ce, Bahut Shukriya Behna. Sai kuma ya ƙara da Turanci ya ce, I appreciate, wato ya ji daɗin saƙon nata. Sai kuma Nafisa Abdullahi wadda a tata wallafar zuwa ga Ali Nuhu ta ce, ina maka murna ta ƙara shekara Ali Nuhu, ka taka gagarumar rawa a tarihin rayuwata, wanda hakan ya sa ka zama mutum mai matuƙar muhimmanci a gurina yau da kuma ko da yaushe. Ina godiya a gare ka da ka kasance mafi girman labari a rayuwata. Ina maka murna ta ƙara shekara. Sai ita ma a ƙasan wallafar tata Ali Nuhu ya ce, na gode Nafi, kuma na ji daɗin wannan saƙon naki. Haka dai jama'a da dama daga ciki da kuma wajen masana'antar ta Kannywood suka ta turo saƙonnin fatan alkhairi zuwa ga Ali Nuhu da kuma taya shi murna ta ƙara shekarar da ya yi. To mu ma dai daga nan tashar sabuwar mujalla muna maka fatan alkhairi Ali Nuhu, da fatan Allah ya ƙaro shekaru masu albarka, amin. To wannan dai kenan. A ɗaya labarin namu kuma jaruma Rayya ta shiga wata rigima wadda babu ruwanta a ciki.
Wata rigima ce dai ta ɓarke tsakanin wata 'yar TikTok mai suna Saifan da kuma jarumar da take taka rawa a matsayin matar Kafi Gwamna a shirin Kwana 90, inda Saifan ta fito ta yi wa matar Kafi Gwamna kaca-kaca saboda irin abubuwan da take yi a TikTok. Saifan dai tana ganin matar Kafi Gwamna a matsayin ta da ba ƙaramar yarinya ba, bai kamata ta fito tana rairaye da ƙananan kaya a jikinta a TikTok ba, inda Saifan ta ce wannan kwata-kwata ba ɗabi'a ba ce mai kyau. Yanzu dai bari ku ga kaɗan daga cikin irin raye-rayen da matar Kafi Gwamnan take yi akan shafinta na TikTok. A gefe ɗaya kuma za ku ga Saifan inda take bayani akan abin da matar Kafi Gwamnan take yi. Daga bisani kuma za ku ga yadda Rayya ta shigo ta kare matar Kafi Gwamna.
Da na ce ba zan ƙara magana akan wannan abun ba, saboda kullum muna magana, amma kuma mutane, 'yan matanmu da gara ma 'yan matan yanzu abin kuma ya koma na tsofaffi. Da Allah ku dubi wannan matan, a shekarunki ya kamata a ce ko ma kina yin TikTok ɗin ki ga zamana kina yin abu mai hankali, tunda TikTok ɗin ya zama ibada, dole tsofaffi ma sai sun yi. Wannan irin abu ne wanda mutanen da muke tunanin wai cewa suna zuwa ne su koya mana tarbiyya, su ne mahaukata wanda ba su da hankali. Amma an yi magana sai mutum ya fito shi ɗan industry ya ce wai su suna koyar da tarbiyya. Ya kamata a ce Kano ce ko ma menene dai tana da yin fim ɗin nan, kamata ai a ce cikin masana'antar naku kuna da dokoki da ka'idoji, amma ba wai ku dinga sake mana wa'annan tsofaffin suna zuwa suna mana wasu shashanci. Shi yasa ake cewa mutum ya nemi ilimi. Wannan matan har da rashin ilimi, in baki da ilimi kwata-kwata akan ki, da kina da ilimin addini ko kuma ma a ce na bokon nan, ba za ki zo social media kina wannan haukan ba. Yau ke ce a ganki a hotel tsofai tsofai da ke. Dan Allah ku dube ta fa, tsofai tsofai da ke, ba za ki tsaya ki nutsi ki san ma abin da kike yi ba. Idan baki haihuwa baki da dangi ne, shi ke nan mutum bai haihuwa sai ya zama shashasha, a ce ma baki da ƴaƴan. Da girman kin nan, dan Allah dan Annabi, da girman kin nan sai a saki a same ki kaman ke ne wa ana zaune da ke, wai yara ƙanana suna miki magana, kina yin abin da ana zuwa ana zagin ki, ana tsine miki, ko kunya ba kya ji, sai dai a ganki a wannan hotel din, a kanki da wancan. Ke gaba ɗaya ma ana an sa ki a fim din amma ba baki waye ba. Bai kamata a ce ana nemo irin wannan daƙiƙan ana sa mana a fim ba. Ya kamata a dinga nemo masu hankali wanda idan tarbiyya kuke so, wanda za su koyar da tarbiyyar. Amma irin wannan tsohuwar dai, wallahi tallahi kin yi asara idan biki koma kin tuba kin bi Allah ba, kin daina wannan shirman da kike yi ba ko. Na rantse miki da Allah ina tausaya ma ƙarshen ki, saboda ƙarshen naki ma ya kusa karewa, amma kina ta hauka, kina ta dabbanci. Ya za a ce wai tsofaffi, ba ma ke kaɗai ba, akwai ire-iren ki da dama. Wai abin haushin ma wai arewa ce wata ke wannan shirman. Idan ƴan Kano ce, dan Allah dan Annabi, ina ƴan hizban Kano? Wannan tsohuwa mu ta zama mana annoba a TikTok, ba ta da wani aiki sai rawa. Ki je wannan hotel ɗin ki yi rawa, ki je wannan hotel ɗin ki yi rawa. Ke kuma shikenan naki abun naki haukan tsufan naki da wannan shiriritan ya zo. Allah ya kyauta. Amma dan Allah da Annabi, idan wannan matan a Kano take, muna ƙwar alfarma a matsayin mu na 'yan TikTok, dan Allah a koya ma wannan matan hankali. Dan Allah ko sharan ne ma a dinga sa tana yi a bakin titi. Amma wannan shirman da take yi ai yayi yawa ba gogo. Haba dan Allah, wannan ya kamata ai ko kana da yara bai kamata a ce an same mu da irin wannan shiriritan a TikTok ba. Amma wai sai ku manya a samu mutum yana ta rawan kai, ke sai ka ce yanzu shike tashin balaga. Dan Allah da Annabi ki natsu. Dan Allah ni wannan bidiyon ba wai na yana da ce miki mutunci ba ne, saboda ni ma ina da tsofaffin na a gida. Amma ni tsofaffi na ba haka suke ba. Dan Allah ki kama kanki. Ke fa ba yau ba fa ya za a ki ci zamanin wani, ki ci zamanin wani, ai ba zai taɓa yiwuwa ba. Da Allah ki natsu, da Allah ki san abin da ke miki ciwo, ki koma makaranta ki ƙara ilimi.
To akan wannan magana ne dai Rayya ta shigarwa matar Kafi Gwamna, inda Rayyan ta mayarwa Saifan zazzafan martani, ga kuma abin da Rayyan take cewa.
Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Wato Saifan ko Saifan mai kyau. Ina so ki sani duk inda kika ga, ba ko ina ba ne guri mai kyau zaki ce mishi hotel ne. Wannan gurin da ke tunani ba hotel ba ne, guri ne inda muke aiki. Gashi na ɗauko miki hoton komai. Ina so mu sani mu dinga kyautata wa ƴan uwan mu zato. Baki san me ke damun wannan matan ba, kila tana da wani damuwa da iya wannan abin za ta yi kwantar ma da kanta hankali. So mu dinga kyautata ma ƴan uwan mu zato. Ni ban ce ta yi abu mai kyau ba, amma at least kake ce hotel ne saboda baki da tabbacin cewa hotel din ne.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Abdullahi Yunus, shugaban cibiyar magani na Kashful Alil.
Ina masu fama da matsalar sikila, watan borin jini? Kashiful Alil sun yi bincike tare da samar da magunguna ga masu wannan larura ta sikila. Za su yi amfani da shi kuma a dace, kamar yadda wasu da dama suka yi, suka ji daɗin magungunan wannan cibiya. Su ma ma'aurata da suka yi aure tsawon lokaci ba tare da samun rabo ba, bayan ziyartar wannan cibiya, kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Binciken cibiyar ta gano manyan matsaloli har guda 20 da ke faruwa da lafiyar mutanen da ke da ɗabi'ar biya wa kansu buƙata ta ɓangaren sha'awa, wato istimina'i. Domin wannan ɗabi'a ta biya wa kai buƙata kan haifar da rashin haihuwa ga masu aikata ta, daga kan maza har zuwa mata.
Cibiya ce da ta ƙware wajen samar muku da magungunan ba da tazarar haihuwa waɗanda aka gano su bisa ga bincike na Islama. Ku jarraba magungunansu domin samun waraka daga dukkanin matsalolinku.
Za ku same mu a Maiduguri, babban layi, daidai masallacin Yarobawa, saman bene, shago mai namba 1. A cikin garin Kano muna cikin Maria Plaza, shago mai namba 100 da ke kan titin Zoo Road, daura da Sahad Store. A babban birnin tarayya Abuja muna Kuje Tipper Garage, titin Union Home, cikin P&D Plaza. A jihar Lagos muna Owo Street, Morikas, cikin Agege. Sannan a jihar Gombe muna Gadan Malale Biu Road, cikin Ummi Plaza. A cikin garin Katsina muna Ƙofar Ƙaura, daidai Riyadul Qur'an, cikin Aminu Ɗan Baba Plaza. Sannan a garin Kaduna muna Hayin Rigasa PRP, cikin Musayyab Plaza. A cikin garin Bauchi kuwa muna cikin AIB Plaza, shago mai namba 12, kusa da masallacin Izala da ke Gwallaga. A Sokoto birnin Shehu kuwa muna Ƙofar Taramniya, layin kan wuri, Makera Plaza, shago mai namba 25. Sannan a jihar Adamawa muna garin Mubi, benin Alhaji Usman Giwa da ke bakin kasuwa. A jamhuriyar Niger muna birnin Yamai, Rond Point Police Secor, bayan likitan Makka. Sannan a Maradi ta jamhuriyar Niger muna daura da tsohuwar likitan Makka, Grand Marche de Maradi. Sannan za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar haka.